Dara ta ci gida, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 37. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin asibitin Alhaji ya koma yana tunanin mafita. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wani mafarauci suka samu suka shigo da shi, yana ƙoƙarin ƙwacewa ya kasa don riƙon da suka yi mishi ba na wasa ba. Gaban boka ne suka wurga shi, suka zuba wa juna idanuwa da boka. Dan saurayin mafarauci yana ta yin addu'a a cikin ransa. Tsubbace tsubbace kafin nan ya umarci Alhaji da ya tashi ya sadu da yaron ta dubura. Kama mishi yaron aka yi, bayan an tuɓe shi suka saka yaron ya kama bango. Sai dai duk yadda mai gida ya so ya sadu da shi ya gagara, gaban shi ya ƙi miƙewa. Boka ya shafe mishi wani mai don ya tashi, amma ina, abu ya dawo kamar malagwani, ana sakewa yake dawowa ya kwanta laƙwas. Sun fi awa suna fama, abu ya faskara. A ƙarshe Alhaji ya faɗi yana kuka wi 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 kamar ɗan yaro. Ga ɗiwon da ya fito da yawa a wannan wuri da yake fitowa, wato ta can tuburan tasa. Kwanciya yana juyi juyi da tsutsotsin nan suka fara yanyame shi suna hawa jikin shi har ma zuwa fuskansa. Da ke an cire mishi kaya ya yi tumbur don ya ji daɗin saduwa da yaron. Wannan karon duk yadda aka so raba shi da su an kasa, tsutsotsin sun kama fatan ko yatsa ka saka ba za su fita ba, suna nan suna manne. Sannan duk inda suka taɓa suna barin wajen za su tafi da naman wajen. Ihu mai gida ke zubawa yana shure-shure, wanda Hausawa suke cewa baya hana mutuwa. Kaman ana tura su sai fitowa suke ta ko'ina. Duk wanda ya fito yana neman fata don ya samu abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka rufe mai gida har fuska da kanshi. Yam! Suka yi suna cin naman jikin shi. Ihu yake yi cikin tsananin raɗaɗi tun yana saka hannuwa don kore su har ma suka yanyame hannu. Yana buɗe baki kamar an zuba su, haka suka cika bakin shi suka fara cin harshen shi, wasu suka wuce maƙogwaro. Cikin ƙanƙanin lokaci suka cinye mai gida tas, ya rage ƙashi. A yashe ba kyan gani. Yaron da suka kamo ya arce a guje don ganin tashin hankali da bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Sauran yaran mai gida da ke tare da shi suka fara kuka don sun san ƙarshen su ya riga ya zo. Hatta boka abun ya tsoratar da shi, take ya ji tsoron Allah da tsoron irin harshen da zai yi, irin ƙarshen da zai yi a rayuwarsa. Tunda an ba shi labarin ƙarshen boka da ke musu aiki, don haka ma ya tuba a take ce su fita zai ƙona gidan, ya koma cikin dangin shi ya nemi yafiyar Allah. Haka suka fice suna kuka da tunanin inda za su nufa a yanzu. Akan idanuwansu ya banka wa gidan wuta ya kama hanya ba ko riga ɗaya a jikin shi. Ya bar su a wajen suna ƙoƙarin kiran Alhaji Habu su gaya mishi ƙarshen su fa ya riga ya zo, ya haƙura kawai. Alhaji Habu na tsaye a cikin asibiti, duk yadda ya ɗauka abun zai zo da sauƙi ya ga ba haka ba ne. Dabaran shi da hargitsin shi bai ci ba, don a ƙarshe har kama likita da kokowa ya yi dinga fashe-fashe yana ihu da zagin su akan a bashi matar shi zai canza mata asibiti. Ƙasan waje zai fita da ita. Sanda ma wani police ya buga mishi bayan bindiga kafin nan ya samu ya natsu. Da na sanin auren Nafisa ya fara. Da na sanin auren Nafisa ya fara a rayuwarsa maimakon ma yi nadama. Yana dai zaune a wajen don ko ya fita ma bai san ma inda zai nufa ba. Wayan shi ne ya fara ringin, ganin mai kiran ɗaya daga cikinsu ne yasa ya ɗauka, sai dai kan labarin ya ƙara tayar masa da hankali da ya ji. Salati yake zubawa akai-akai yana shikenan tamu ta ƙare, shikenan ka ce mun mutu. Zuciyan shi ya fara bugawa da ƙarfi-ƙarfi, ya kama gefen da zuciyan shi yake daidai da jin ciwo mai tsanani kamar ma an saka allura ana cakawa a cikin zuciya. Ya wirgi da waya ya sunkuya riƙe da ƙirjinsa yana ta nana ta wata kalma wanda ban fahimci me yake faɗi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara juyi yana ihu yayin da tsutsotsin nan suka fara fitowa ta duburar shi suna haurawa. Warin har ya fi ma na mai gidansu. Bin jikin shi suka fara suna ci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yanyame ko ina har fuskan shi, yana ihu yana shure-shure, suka cinye duk naman da ke jikin shi suka bar ƙashi. Kafin minti 5 tsutsotsin nan suka mutu tare da bushewa kamar ma ba su taɓa rayuwa a rayuwarmu ba. Mutane da yawa a kan shi cikin tsananin tsoro da firgici suna ganin ikon Allah. Mutane da yawa sun ɗauki bidiyo cikin al'ajabi da abin mamaki wanda kuma na san kun taɓa ganin wannan ido da ido, ba wai sai an faɗa muku ba. Hansai da sauran mata suna waje a tsaye cikin jimami. Mama ce kaɗai ke kuka, sauran kuma Allah ƙara kawai suke faɗi.
Hakan ne ya faru da sauran 'yan ƙungiyar gabaki ɗaya, ta yadda wannan ya mutu haka wancan ya mutu. Sai ƙasusuwan su Alhaji da sauran hudun aka fitar aka jefar a bola. Sauran ukun da ke a dajin suka mutu, ba wanda ma ya san halin da suke ciki. Wannan kenan. Hansai ta yi namijin ƙoƙari akan ciwon Nafisa, san ma bata damu da mutuwar mijinta ba. Ganin Nafisan bata farka ba, ta fice daga asibiti ta je gidan su Nafisa ta sanar da Umma. Hankalin 'yan gidan ba ƙaramin tashi ya ba, Umma da Abba suka taho da Hansai. Tunda Umman ta ga yadda Nafisan ta dawo, ta dinga kuka tana tausaya mata. Tun Nafisa na karama take jiye mata tsoron kar mugun kwaɗayinta ya ja mata da na sani a rayuwa. Sai gashi daga ƙarshe abin da ya faru kenan da rayuwarta. Tun tasowanta da Umma ta lura da matsalarta, ta dinga ƙoƙarin ganin ta saka ta akan hanya, ta sauka a hanyar da take ƙoƙarin hawa, kar ta kuskura, ba hanyar ta ba ne. Sai dai ina, duk ƙoƙarinta ta kasa. Kamo hannun Nafisa ta yi ta riƙe gam cikin tsananin tausayin yarinyar tata. Tunda Abba ya tsaya a kanta ya kasa magana, yanzu Nafisa ce ta dawo haka. Lallai duniya abun tsoro, mutanen cikinta ma abun tsoro, haka ita kuma rayuwa ya zo mata. Guntun hawaye ne ya zubo mata kurmin idanuwa. Sai a asibitin suka samu labarin mutuwar mijin Nafisa ɗin. Kwanan Nafisa 10 a asibiti, sanda ma aka kwance ɗinkin da aka mata a wuya kafin na aka sallame su. Sanda Hansai ta raka ta har gida kafin nan ta dawo gidan Alhaji don tattara kayanta. Tun da aka kwantar da Nafisa ta tare a asibiti, sai dai ta je gida ne ta yi wanka ta huta, inda iyayen Nafisa ɗin suna asibiti suke kula. Ba ƙaramin daɗi Nafisan ta ji ba sai lokacin ta gane cewa kowa yana da rana, jin Hansai take kaman jininta a yanzu. Nafisa na faman jinya a gida, gaba ɗaya ta yi sanyi, magana ma wuya take mata, sai dai kan ta zuba ma waje guda ɗaya idanuwa tana ta kallo, tana ƙara jin tsoron Allah da tunanin ƙaddarar rayuwa. Tabbas baka isa ka wuce ƙaddarar ka ba, rabonka. Rabon wahala da son zuciya ya kai ta ya baro ta a rayuwa. Babu makaranta, ba duniya, ga inda ta kuma ya zama, duk ƙoƙarin iyayenta ya tashi a banza. Lokaci na tafiya har ta shafe kwanaki na takabanta, duk da ma ba ganin al'adanta take yi ba, ta dai kwatanta kwanakin ne kawai. Iyayenta na ƙoƙarin kyautata mata kuma suna janta a jiki, alhamdulillah. Hansai ta kalle ta lokaci zuwa lokaci, daga bakinta take jin ma wai ƙarshen wata za su haɗu a gidan Alhaji don rabon gado. Hansai, me zan yi da gadon mutumin nan? Kuɗin jini, kuɗin haram, bana buƙata, ki ce a raba banda ne. Duk yanda aka yi da ita ta ƙi karɓa kuma ta ƙi halarta. Ta dai gaya wa Hansai in dai kuɗin shi ne da takaddu suke a cikin, ta faɗa musu inda dukiyan yake da takaddu da sauran abubuwa. An yi zama tare da manyan malamai, kuɗaɗen da aka samu a wannan ɗakin suna da yawan gaske, banda gidaje, motoci da filaye, har da ma kamfani na yin na dai 'yan magada. An yi rabo lafiya, matan sun samu naira miliyan 4 duk mutum ɗaya. Su huɗu, yaran kuma sun ɗauki sauran da ke iyayensu ba sa nan a raye. Nafisa ta samu ƙaton gidan gonan shi da ke Court Road tare da mota guda ɗaya da gida da fili da miliyan 4. Ko da sai ta kawo mata, kuka ta saka tana kallon kuɗin kamar ma ba su ba ne masu faranta mata a baya. Ga su yanzu suna saka ta kuka, ko sha'awa ba sa bata. Ba ta ma jin sha'awar dukiya ɗin. A ƙarshe Abba ne ya karɓa ya ijiye don cewa ta yi a fita mata da shi, ba ta son gani. Tun daga nan Umma ta yadda Nafisa ta canza, rayuwa ya sauya ta. Bayan watanni 5 da mutuwar Alhaji, gashin kan Nafisa ya fito har ma tana yin kitso, amma babu inda take zuwa, ƙanwarta ce ma mai zuwa har gida ma ta yi mata kitso. Suna cikin yi cikinta ya kama ciwo, ta durƙusa riƙe da ciki da ke ya jima yana mata ciwo, shi yasa mata ɗauka irin wanda ma ta saba ne. Sai dai wasa farin girki, ciwon ciki ya ƙi sauƙi har ma su ma ta fara yi. Ganin haka yasa manyan Maryam ƙanwarta ta shiga maƙota inda Umma ke taya su girki, tana taya su girkin suna. Ta gaya mata. Babu ɓata lokaci suka ɗauke ta zuwa asibiti. Taimakon gaggawa aka fara bata, sanda ma ta farfaɗo likita ya bata test da scanning. Bayan an yi duk abin da ya buƙata suka dawo ɗakin da take kwance, ta ci gaba da har karɓan ƙarin ruwa da ake mata tun zuwansu. Sai washe gari likita ya ce su zo su same shi a ofis. Da ƙafanta ta je har ofis ɗin likitan, ta samu Abba tsaye, Umma da suka shigo tare, ta ce Nafisa ta zauna. Ba musu ta zauna don jikinta ma babu ƙarfi, jiri ne ke ɗibanta kaɗan-kaɗan. Likitan ya zuba mata idanuwa kamar yana karantar wani abu a fuskanta, kasancewar shine likitan da ya mata ɗinki a wuya. Ya san komai game da rayuwarta.
Ciro farin gilas ɗin idanuwan shi yayi, ya saka farin hanki ya share fuska, daga ganin shi yana cikin tashin hankali. Sanda ya share gilas ɗin kafin nan ya mayar da idanuwan shi tare da janyo fayil ɗin Nafisa, yana ƙara duba sakamakon da ke jikinta. Ya gyara murya ya ce, "Malama Nafisa, ya kika ƙara ji?" "Alhamdulillah," ta faɗa a hankali, kanta na ƙasa tana wasa da zoben hannunta wanda Bello ya bata lokacin da suke a tare. Yayin da gabanta ke tsananta bugawa daga ganin yanayin likitan ta san abin da zai gaya mata ba zai zama mata mai daɗi ba. Ko dai ƙanjamau azzalumin mutumin nan ya saka mata? Tunanin da ya zo zuciyarta kenan. Da sauri ta ɗago kai ta kalli likita, shi ma ita yake kallo cikin tausayawa da tunanin taya ma zai fara gaya mata. Hankalinta ya kuma tashi, ta ga zufan da ke karyo mishi a fuska. Ba tare da ta shirya ba bakinta ya furta, "Likita, ƙanjamau ne da ni?" Muryanta na rawa take. Likita ya ƙara jin tausayinta a take. "No, no," ya faɗa da sauri, "baki da ƙanjamau ko malaria ba kya da shi, sai dai kina da hawan jini." Nafisa ta sauƙi ajiyar zuciya don ko ba a faɗa ba ta san ya kamata ko ya zama dole ta kamu da hawan jini. Ko ciwon zuciya aka ce tana da shi ba za ta yi mamaki ba. Don ta cancanci ta samu, in dai zaman gidan Alhaji ne, ta cancanci ta samu ciwon zuciya. Sai dai kuma zai yi magana wayan shi ya fara ƙara, ya ɗaga. Bayan sun gama magana ne ya ajiye wayar ya mayar da kallon shi wajen Nafisa. "Kina al'ada?" ya tambaye ta. "Ban gane ba." "Ina nufin kin taɓa al'ada a rayuwarki?" "Ina yi, tun ina shekara 16 na fara." "Yaushe rabonki da ganin al'adanki?" Shiru tai tana ƙoƙarin tunawa. "Gaskiya ya juma," ta ba shi amsa cikin fargabar kar dai a ce ciki ne da ita. Likitan ya jinjina kai ya yi rubutu a faffaɗan gaban shi kafin nan ya kuma tambayar ta. "Zai kai shekara?" "Tun da na yi aure ban sake al'ada ba," ta ba shi amsa tana jin kaman ƙirjinta ma zai faso ya faɗi don tunawa da rabonta da al'ada ya aka yi ma tun da jimawa ma hakan ma bai taɓa ɗaga mata hankali ba. Likitan ya ci gaba da kallon ta ya ce, "Kin kai shekara nawa yanzu da aure?" "Shekaru 6 da watanni." Sauke ajiyar zuciya cikin jimami ya nisa ce, "To gaskiya akwai matsala don scanning da aka yi miki bamu." Wayan shi ne kuma ɗaukar ruri, ya ja ƙaramin tsaki kamar ma ba zai ɗaga ba, amma ganin mai kiran ya sa ya ɗaga don dole. Kafin ya gama waya Nafisa ta ji cikinta ya ba da ƙullulukul ya ƙulle. Da gudu ta shige bayan gidan ofis ɗin ba tare da neman izini ba, don in ta ɓata lokaci to tabbas gudawa ne za ta yi a jikinta. Kafin ta fito ne ya gama waya. Tafiya take tana dafa bango, ko da ta ƙaraso kasa zama ta yi, ta ce, "Ina jin ka likita. Don Allah ka yi gaggawan gaya min kafin zuciyata ya buga. Duk bincikenmu." Wayar ta ƙara ɗaukar wuri, kafin ya kai hannuwan shi ta yi wuf ta ɗauki wayar ta ɓoye a bayanta. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan baka wayar ba sai ka gaya min abin da ke damuna kafin fargaba ya kashe ni." "Haba dan Allah, sai za ka yi magana a kira ka? Ina nan cikina ya gama tara ruwa, zuciyana yana neman tarwatsewa, ka gaya min ko hankalina zai kwanta." Likita bai nemi karɓan wayan ba, ya gyara zama ya ce, "A duk binciken da muka yi ba mu ga mahaifa a jikinki ba. Likitoci guda uku suka yi miki scanning ba su gani ba, shi yasa muka tura ku teaching hospital don mu ƙara tabbatarwa." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ci gaba da magana. "Nan ma sakamakon guda ɗaya ne, babu mahaifa. Halam shi gaba ɗaya babu mahaifa ma gaba ɗaya a cikin cikinki, kamar ma ba a taɓa ajiye mahaifa ba. Sai dai a bayanin da kika min yanzu ya tabbatar min cewa kina da mahaifa, daga baya ne ma ya ɓata. Kamar yadda yake a likitance, ba wacce Allah ya halitta babu mahaifa, sai dai a ce an samu matsala ko mahaifa ba shi da ƙarfi ba zai taɓa iya riƙe ciki ba, ko a ce mahaifar na da infection ko wani ciwon na daban. Case irin naki abun tsoro ne don ban taɓa cin karo da wannan case ɗin ba. Hasali ma tun daga ranar da na dinga research ko zan samu case irin naki ban samu ba. Na tambayi abokanan aikina tare da manyan tsofin likitoci da suka yi digirgir, sun ce min sam ba sa da masaniya akan wannan ɓangaren." Magana yake Nafisa ba ta fahimtar shi tunda ya ce babu mahaifa a jikinta ta shiga shock. Ba ta sake sanin me yake cewa ba sai jin faɗuwan wayan hannuwanta suka yi, hakan ya mayar da hankalinsu wajenta. Bakin ta buɗe tana riƙe da tebul tana tafiya Ƙasa a hankali har ta ƙarasa ta yi zaman sallah. Hawaye masu matuƙar zafi ne suka fara farati a idanuwanta, yayin da ƙwayar idanuwanta ke kan likita har yanzu a cikin wani yanayi na tsoro. Umman da ke hawayen tausayinta gudan jininta ta yi saurin kamo ta ta ijiye akan kujera. Tausayin Nafisan yake ƙara shiga cikin ranta ba kaɗan ba. Ganin kuka zai ci ƙarfinta ya sa ta sake sake Nafisa ta rufe bakinta da hijabi, jikinta ya yi wani sanyi, ta yi waje tana kuka. Abba na tsaye kamar an dasa shi, idanuwan shi ya kaɗa ya yi jajir. Wannan wani irin ƙaddara ne ya faɗa musu? Allah ka ba Nafisa ikon cinye jarabawa da take ciki. Da ƙyar ya zaƙulo magana daga bakin shi ya ce, "Likita, mun gode." Ya kamo Nafisa suka fice. Har zuwa lokacin Nafisa bata ce uffan ba, kamar inda hawaye yake zubowa daga idanuwanta sai ƙunan da take ji a cikin zuciyarta. Likita ya bi su har waje ya ba su takardar magani. Keke napep ɗin suka tara har zuwa ƙofan gida. Ko da ma suka shiga ɗakin, Umma ta kaita ta kwantar da ita kan gado ta yi waje. Sai a lokacin wani irin kuka mai fitowa daga cikin zuciya ya ƙwace mata. Ta fashe da kuka iya ƙarfinta. Yi take tana haɗawa da ihu tana saukowa daga kan gado. Ta yi ɗaiɗai a tsakiyar ɗaki tana kuka tana buga ƙasa. Zuwa can ta ɗaura hannuwa a kai ta kurma wani babban ihu. Umma da Abba na jinta, Abba ya ce kar a hana ta, a bari ta yi ko za ta ji sauƙi. Sanda ta yi mai isanta a hankali ta fara slow down har ta fara yin kukan ƙasa-ƙasa tana rawa da jikinta. In ta yi gaba ta yi baya kamar mai rawa tana fitar da sautin kuka a hankali. Zuwa can ta kwanta a wajen, baccin gajiya ya ɗauke ta. Wahala ciwo ya kwashe ta, sai ajiyan zuciya take saukewa akai-akai. Bacci ta yi mara daɗi sai mafarki marasa daɗi take, ko daga numfashinta da ke fita zai tabbatar maka cewa san baccin wahala take yi. Ta juma sosai kafin nan ta farka, miƙewa ta ta fice waje don yin alwala ganin har garin yayi duhu. Umma na tsakiyar gida ta zuba tagumi yayin da idanuwanta ke kan ƙofan ɗaki. Nafisa na fitowa ta miƙe ta yi waje, "Ga ruwa, ga ruwanki, watsa ki zo ki ji daɗin jikinki, ki watsa kin ji?" "To Umma," ta faɗa da dashashshiyar murya ta yi hanyar bayan gida. Umma ta raka ta da kallon tausayi. Dare na yi ta fara jero sallah tana addu'an neman yafiyar Ubangiji don kuskuren da ta yi a baya. Tabbas ta ga jarabawa kuma tana cikin shi. Yanzu haka za ta ƙara rayuwanta babu ɗa ko ɗaya. Wa zai aure ta ba ta haihuwa? Ba ta da wanda zai mata addu'a ko bayan ranta. Ta share hawaye da ya zubo mata ta ɗaga hannuwa sama ta ce, "Ya Ubangiji na, ka bani ƙarfin halin ɗaukan wannan babban ƙaddara. Ya Allah, ka zaɓa min abin da shine yafi alkhairi a rayuwana. Allah ya yafe min kurakuran da na aikata a baya, ka yaye min tunanin rashin haihuwana." Ta shafa kanta akan dadduma tana jin dama-dama a cikin ranta. Allah ya isa tsakanina da Alhaji Habu, ba zan taɓa yafe mishi ba. Ya cutar da rayuwana, wato mahaifana ya ɗauka, wato mahaifana ya ɗauka. Wato mahaifana ya ɗauka ya tsafi da shi ranar daren farkon mu ko insha Allahu sai ya tarar da abun da ya aikata a can ƙiyamar, ga ƙarshe mara kyau. Gashi ba mai fatan alheri a kan shi daga 'yan uwan shi zuwa maƙota, kowa Allah wade yake da rayuwan shi. Ta rasa abun da ya hana ta guduwa tun daga daren da ya zama baƙin dare a rayuwarta. Tun da take gidan bata taɓa jin za ta gudu ba, abun da bata sani ba asiri yayi duk matan gidan ba su isa su fita ba. Duk tsanani duk wuya suna cikin gidan. Kaico son zuciya ɓacinta dama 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 ina ma za a dawo da rayuwanta a baya. Da ma za a iya dawo da shi, haƙiƙa da ta canja. Ya Allah Ubangiji, ka raba mu da aikin da na sani, ka ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu, ka raba mu da kwaɗayi, hassada da son zuciya. Ya Ubangiji, ka ƙara mana imani, ka haɗa mu da mutane na kirki da za mu ƙaru da su, ba wanda za su jefa mu cikin halaka da hanya ɓatacciya ba. Tun daga lokacin Nafisa ta yakice komai a cikin ranta, ta ci gaba da walwala. Makarantarsu ta koma ta samu exam officer, ta yi mishi bayanin abin da ya same ta a rayuwa. Allah ya taimake ta ma mutum ne shi mai tausayi da fahimta da ke ba wanda bai ji zancen mutuwan da Alhaji Abun ya yi a asibiti ba, ba tare da ba inda labarin shi bai shiga ba a duniya. Duk social media bidiyon yake ake ta yadawa. Don haka mata na faɗa ya amince akan zai taimaka mata. Asibiti ya ce ta je ta nemo report da zai nuna ta yi ciwo. Bata samu matsala ba don likitan da take gani Ya taimaka mata matuƙa. Duk abin da ake da buƙata ta tanadar ta kai mishi tare da taimakon Dean of Studies. Komai ya zo da sauƙi, aka mayar da ita 300 level kuma second semester. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba a rayuwa. Tunda ta koma makaranta ta mayar da hankalinta sosai a ɓangaren karatu. Duk yadda aka so ta ɗauki mota da ta gada a wajen Alhaji taƙi, hatta kuɗi ko sisi ta ƙi amfani da shi. Duk abin da abbanta ya bata take amfani da shi cikin yabawa da kuma godiya. A kwana a tashi ba wuya har ta gama makaranta, ta fara sabis a Kaduna. Gidan Ummi ta sauka ba tare da samun wani matsala ba. Kusan kammalawa suka fita da Bello mijin Ummi da Ummin zuwa ofis ɗinsu Bello. A nan ne ta haɗu da controller ɗinsu Bello. Controller ɗinsu Bello ɗin. Ba ɓata lokaci ya ce wa Bello, "Ka bani ƙanwar nan naka, ina zan aura, ina so." Bello ya susa kai ya ce, "Oga, in dai Nafisa ce na baka ita kyauta in har ma kun fahimci juna." Ogan Bello matashin mutum, ba zai wuce sa'an Bello ba. Ko zai girmi Bello ma to ba da sosai ba, kyakkyawa ba Fulatani, fari dogo da shi. Asalin shi ma ina ga ɗan jihar Adamawa ne, yana da matansa guda ɗaya da yaransa guda biyar ne ko shida ne, domin ban iya ƙirga su da kyau ba. To, a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato wannan littafin sunan shi Dara Ta Ci Gida. Ƙarshen labarin ne fa muke nan muke ta taho muku da shi.